Yau muna rayuwa a arewan nan ba wanda ya isa, wanda zai faɗi magana, ɗauki maganarsa magana ce mai kima, mai daraja. Yau kowa so ake aji kuskurensa, a ce yayi ba daidai ba, a fito a keta masa rigar mutunci.
Subhanallah.
Za a zauna ba a yin kuskure ne? Za a zauna ba a yin ba daidai ba? Za a zauna ba a sabanin ra'ayi? Amma yau da zarar aka ce wani yayi wani abu ba kai bai maka ba, za ka shiga Facebook, za ka je ka yi clip, ka yaga masa wani da sunan malinta zai hau da sunan malinta, da sunan nasiha. Wannan ba daidai ba ne, ba ci gabanmu ba ne, baya muka ƙara ci. Ta sunna ba haka ta koyar ba. Sunna ta koyar da ladabi da girmamawa da sanin datta. Sannan idan ni a matsayin malami zan zo in saka wani babba da ake ba shi daraja, in saka gaba cikin jama'a, ina caccakar sa, ina nake koya wa 'yan ƙasa? Ina koya musu cewa wannan ita ce tarbiyya. Su ma ran da na yi ba daidai haka za su zo su ma caccake ni. Na yi magana ce je ba ka caccaki baba ba. A dinga duba wannan tasirin samana. A zo cikin jama'a ana caccakar wani akan cewa wai bai ba daidai ba. Da shi ma'asumi ne, in kana da gyara ka same shi ka yi masa gyara, ko ka isar da gyaran ka ta hanyar wani. In kai ba ka da ka isar da gyaran, amma ba ka zo kana magana a kansa, duk duniya ta san a kansa kake magana ba. Ba me kake so ka zubar da mutuncinsa a gaban masoyansa, ka zubar da mutuncinsa a gaban ɗalibansa, kuma ka koya ma ɗalibanka kai ma cewa kowa ma ana iya masa haka, ai faɗa gaskiya ce. Wannan ba faɗa gaskiya ba ce, wannan lalata gaskiya ce. Kuma babu wanda za ka yi ma irin wannan caccaka akan mimbari kuma ka sa ran cewa wai zai ɗauka ya ce eh na ji, na gode, na gode, na yadda. Ba ka ɗauko hanyar da zai yarda ba. So dole sai mun haɗa ilmantarwa tare da taskiya. Wannan abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa dole ne a tafi a kansa in ana so a ga gyara. Sannan mu haɗa da addu'a, Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana zukata.
AMC Hausa, hasken al'umma.